Ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, ana tafiya fa da wata da wani da raƙumin shi, an yi abin hasso biyu, da mace da namiji duk ya faru. Shikenan sai dabban ta ƙi yin sauri, sai mai ita ya la'ance ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka bi mu ba da dabbar da aka la'anta, in ma dai ka sauko ka sauke kayanka ka sake ta ita ta tafi, ko kuma ka koma kai da ita gaba ɗaya. Mu ba za a bi mu ba akan dabbar da aka yi mummunan addu'a. Saboda haka wanda ke bada labarin ya ce muna gani mutumin nan ya sauke kayan shi daga dabban nan, ya saki raƙumin nan ya tafi cikin daji, ba wanda ya tari raƙumin nan da sunan yana so ko musa a yanka shi ko wani abu. Da haka kenan dabba ma in an mata mummunan addu'a to sai dai ka rubu da ita. In ka kama ta kai wani amfani da ita, ka ja ma kanka matsala. Wannan shi yasa wasu malaman suka ce shi yasa abun hawanka duk yadda yake kada ka riƙa la'anta shi, kada ka riƙa muzanta shi, ka riƙa cewa kaza. Abinda Allah ya hore maka kowane, in Allah ya baka shi ka kalle shi da a matsayi na jin daɗi. In ma kana so Allah ya baka wanda ya fi shi ne dan ka samo dama roki wanda ya fi, amma ka zo kana mummunan addu'a kana zagin abun, to ka muna na wannan sana'an ko ka muna na wannan abun naka, ka la'ance shi, dan haka zai koma la'ananne. Wannan mace ce ita ma ta yi ma dabba ta la'ance ta, yace ba za a bi mu ba da dabbar da aka la'anta ko aka yi mata abu. Kaga yanzu idan mutum ya zo ɗaukar ka kan abun hawa ka ji ya zagai, kafin ku shiga kakka shiga, ba shi da abun shi. In zai wuntsular da shi can ya je wuntsular da shi, tunda shi ya tsine mai. Ba a yi. Ko abin da ka mallaka, duk abin da ka samu ka mallaka, abin da aka ce ka kalle shi ka ce masha Allah la quwwata illa billah, ko kuma hadha min fadli rabbi, kana nuna wannan abu da abu. In ma kana son canji to ba sai ka wulaƙanta shi ba, ka zage shi. Wannan abin da kake gani kana ganin kaman ba komai ba, to wani shi yana ganin da ya samu ma ko shi da ya huta. Saboda haka ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala kan wannan nima da aka abin nan ɗinka. Nan na baku labari na ce a masallaci bypass muna sallah, akwai wani ɗalibin yana gashi da ƙoƙari, shike zuwa ɗauki rikodin da abin nan, amma yana da wani mashin ɗin shi, in ya zo sai ya yadda shi can tsallaken titi. A aka zo ta nan aka gaya man, na ce mashi ka riƙa ɗauko mashin ɗinka kana zuwa kana aje shi inda kowa yake ajewa abun nan. Bai ce a malam wannan mashin ai na ce ka riƙa ɗauko shi kana ajewa inda kowa ke aje nashi. Bai ji ba. Ran nan da aka ɗauke mashin ɗin nan malam, daga nan sai koma kullum zai zo sai ya zo latti. Da ko kullum shi ke fara zuwa kafin in zo ya zo ya haɗa kayan rikodin ɗin shi. Amma da aka ɗauke abin hawan sai koma yana abin nan ɗinsu. Guntun gatarinka. To haka kakka zo ka ɗauka abin nan bane. Allah in ya hore ma abu ka ɗauke shi, abun nan yana da muhimmanci. Baka san hikiman da ta sa Allah tabaraka wa ta'ala ya baka wannan ba. Kuma wannan abun kana kallon wani shi in ka bashi shi murna zai yi. In kana so ka gwada ka kalli ko tufafin da ke jikinka ne, wani lokaci zaka ga wani ya koɗe kaman ka ji ma kai kana ma jin in ka sanyo shi kai ta kallo kana jin ma kaman baka shiga ba yau mai kyau. Amma radda ka cire shi ka ba wani, yana iya aje shi sai ran Juma'a ya sa ko ran sallah. Ashe da ya san ashe yana da amfani.